Shine abin da ya dame ni jiya ban yi bacci ba. Da na san inda zan nemo kuɗin da zan maka aure irin auren da uba yake waɗa, wallahi da sai ne maka. Ba za ka san mahaifinka ya rasu ba tunda ina rayu. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce shi ma tausayin baffansa sai kama shi, kawai sai ya riƙa hawaye. Manzon Allah yana fitowa sai je zauna ya fara tunani. Damuwan nan ta baffansa ya kamata ya bi wata hanyar da zai yayi masa ita. To kawai manzon Allah sai ya shelanta kansa a birnin Makka ya ce duk wanda zai ba da kiwon dabbobi, zai ɗauki mai kiwon dabbobi ya biya shi, gashi a ɗauke shi zai kiwo a biya shi ya je ya kiwo. Allahu akbar. Ka ji yadda ake yi. Kai matashin yanzu ka zauna kana ta shiririta kana hura hanci, musamman ma kada 'yan birnin nan su samu labari. Allah ku yi haƙurin an faɗa so ake ku gyara. Ka hura hanci wa kai ka ƙara ya sakandire, ba haka ba ne ba? Akwai wani yaro ya gama ya yi yadda diplomansa ma, aka samu masa aiki a wani kamfani. Yana zuwa aka tura shi jikin wata na'ura, kwamfuta za a nuna masa ya riƙa sarrafa na'urar. Wai da ya da gida sai ya gaya wa babarsa, yanzu a ce ne firamare ne sakandare har kuma na ma diploma, amma a je a bani aikin leburori. Uwar ta ce ba za ka je ba, ai ba lebura ne kai yaro da karatu. Daga ƙarshe kuma aka zo aka nemi aiki ma aka rasa. To Annabi Muhammadu sayyidul awwalina wal akhirina, wanda ba a yi ba kuma ba za a kuma irinsa ba, shi da kan kansa ya zo yake neman wanda zai bashi kiwo, wanda zai bashi je kiwo. Saboda ka kai ma ka faɗaɗa tunaninka, kar ka tsuke tunaninka, kuma kakkare na duk sana'ar da Allah ya baka, kakkare na ta. Allah ƙana'a yake so da godiya, ka karɓa, baka san me Allah zai saka maka ba a cikin wannan ibadar taka. Saboda haka ma'aikin Allah sai aka fara kawo masa dabbobi, sai ya fara kiwo, sai ya ɗauki sanda, sai ya kaɗa su, sai bayan duwar watsin Makkatul Mukarrama. To ashe shi kuma Abu Ɗalibin shi kuma bai so a ce manzon Allah kiwo yake ba, saboda ya san wahalar kiwo. Duk wanda ya ga mai kiwo a ya san cikin wahala yake. To amma me neman halali ne. A ba ɗalibin sai zo na ya riƙa nazari, ya riƙa tunani, ya za a yi ne, ya za a yi ne. To daga ƙarshe dai afuwan wai a bar kodin ɗin ce na ga ta ɗan tsaya min wani abu kuma. To ala kulli halin. Daga ƙarshe dai a ba ɗalibin sai wani tunani ya zo masa, sai ce bari in je in bawa ɗan ɗan uwana wata shawara. Sai kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da Annabi ya zo gurinsa sai ce dama kiran ka ne mai wata shawara. Sai ce to ya bafa na menene shawara? Sai ce ni ina ganin da ka ci gaba da kiwon nan, gwara ka je shahararriyar matan nan da take ba wa mazaje dukiya, suke tafiya kasuwanci, suke fatauci, suke kawo mata, take raba wani abu cikin ƙasar ribar take ba su. Ina ga ko za a tuntuɓe ta ka jarraba, domin ni na san ka, duk wanda za ta ɗauka ba mai amanarka, duk wanda za ta ɗauka ba mai albarkarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ɗauki shawarar baffansa, don haka sai ya nemi aiki gurin uwar mummunai na Khadijatul Kubra. To kuma wani iko na Allah, ka san Allah hakimu ne, sai ta lamari saka abu a mahallinsa. Lokacin da manzon Allah suke shawara da Abu Ɗalibin, ita kuma na Khadija a zuciyarta sai ta ji labarin gaskiya Annabi Muhammad, a zuciyarta sai ta ji ba wanda take so ya yi mata aiki kuma yanzu sai shi. Sai ta tura ta ce kuma a je a kira shi, shi kuma sai gashi shi kuma ya tafi gurinta yana neman ta bashi aiki. Kaga karamci kenan na Allah. To don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sai ta gaya masa, ta ce to gashi gashi dukiya ce idan na bayar, in aka je yanayin ribar da aka samu muna kasawa, akwai kasan da nake bayarwa, don haka in zaka jaraba to ka zo ka karɓa. Manzon Allah ya ce na yadda zan yi. Shikenan ta ce to amma Sham za ka tafi. Ya ce to ba matsala. Suka gama ya da gida ya gaya wa baffansa Abu Talib, ya ce to ta amince za ta bani dukiyarta amma Sham za ni. Sai shiru, can jima ya ɗago kai sai ya ce to Allah ya kare ka, na yi shiru ne jim ba don komai ba, ina je maka tsoron Yahudawa, saboda su suna da tarihi irin ƙiyayya da gaba da Yahudawa.
Suke da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun kafin annabta, musamman shi Aba Ɗalibin, ai ya taɓa tafiya da shi Sham. Ai mun tuna labarin ko wanda wani fada da ya gane manzon Allah ya ce Abu Ɗalib kamar da shi, idan Yahuda suka gane shi ne za su kama su hari. To ya riƙe wannan, shi sa yayi jim, ya ce to amma Allah ya kiyaye. Shikenan aka shirya sa, aka sa rana. Bayan an sa rana aka zo kuma aka shirya za a tafi ƙasar Sham. Shine malam yake gaya mana, ya ce na Khadijatul Kubra thumma balagaha anil amin Muhammadin bin Abdullahi. Labari ya je wa Nana Khadija game da wannan amintacce Muhammad dan Abdullahi. Labari ya je mata amanatahu, na amanarsa, wasu dukahu, da gaskiyarsa. Faragibat, sai ta yi kwaɗayi an ta dafa a tijarata ilaihi, ta tunkuɗa kayan dukiyarta na kasuwanci zuwa gare shi, liyata jira laha, don ya je mata kasuwanci fiha, a cikin dukiyar. Don haka fa ba'asat ilaihi, ta aika zuwa gare shi, wa aradat alaihi, ta bijirar da buƙatar ta gare shi, an ya tajira, ya je kasuwanci laha domin ta wutu diyahu a ƙasar min ma tu'di gairahu, har ma ta masa alƙawarin za ta bashi sama da yadda take ba wani wanda ya mata kasuwancin ba shi ba, mimman tajara laha, daga waɗanda suka yi mata wato kasuwanci. Shikenan sai ya yadda. Da yadda shikenan sai aka sa rana. Ranar da za a tafi kuma sai ta ɗauko amintacce cikin bayinta, ana ce masa Mai Saratu. Sai ta haɗa shi da manzon Allah, ta ce to kaga, ka tafi tare da shi. Abinda nake so da kai, idan ka je duka kallon min ɗabi'unsa da yadda yake mu'amala da jama'a da yadda yake kasuwanci, duk ka zo ka bani labari. Shi kuma ya ce to shikenan. Sai suka tafi. Aka shirya kuma cikin ayari na 'yan kasuwa na Maka da yawa, aka ɗunguma aka tafi. Aka tafi. To tun kafin a je ko ina, shi Mai Saratu ma ya fara ganin abubuwa, ba wai suka ma ƙayatar ko burge shi ba, suka ɗumauta shi. Suna tafiya akan hanya, za mu zo ga wannan bayani ɗin insha Allah ta'ala. Suka fita suka tafi ƙasar Sham. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai su ƙasar Sham labi lafiya. Suka je suka baje kayan kasuwanci. Allah da ƙudura yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan kasuwancin shine farkon wanda ya fara sai da kayansa. Ya samu kuma riba da Nana Khadija bata taɓa samun irinsa ba. An ce ma shi yana cikin kasuwancin sai Allah yake kawo masa wani kasuwanci mai burgewa. Ɗan kasuwa da ya zo siya, ƙwararre mai hali, shi ne zai zo idan ya ɗaga kayan kasuwancin sai ce wannan kaza na siya, an kasiyar mun baka. Sai ka ga farashin da ya faɗa ya ninka farashin da ake sai da wannan abun a kasuwa. Shi kenan sai a siyan masa, sai ya karɓa. To nan da nan ya sai da kaya. Wasafara Sadiqul Amin, mai gaskiya amintacce, sallallahu alaihi wasallama, ya tafi ma'a gulamiha, tare da yaron nan nata Mai Saratu, fi tijarata, cikin ciniki. Wansarafat sayyidatu Khadijatu ila idarata shi'uniha fi Makkata. Nana Khadija ta da birnin Makka, ta jiyo ta zo tana kula da sauran harkokinta. Finti zara audati qafilati min Shami, tana sauraron dawowa 'yan kasuwa daga Sham, tana jiran su dawo ta ji yaya aka yi, yaya aka yi. Wa fi ahadil ayyami, a cikin ɗaya daga cikin kwanuka, da kala Mai Saratu musri'an, sai ga Mai Saratu ya shiga gurin Nana Khadija da gaggawa, ala sayyidatihi, abu wannan uwar gida tasa, wato ita na Khadija. Sai ga shi da gaggawa yana bata albushira, yana bata wato albushir bi audatihi ma'a Muhammad al-Amini, game da dawowarsu tare da Annabi Muhammadu salimaini, kuma sun da suna amintattu, ga kuma muhammalaini bil arbahi, sun ɗauko kuma dukiya alwafirati mai yawa, wata jaratul kafirati, kuma sun to da kan kasuwanci mai yawa. Domin an ce lokacin da manzon Allah ya je da ya sai da kayan kuma sai mata wani tsari da a baya bata saba da shi ba. Daga Maka ya tafi da kayan, da ya je ya siyar, duk sai da suka kare, bai kwantai ba. Ta ina za a yi kwantai? Ribar da ya sa dukiyar, uwar dukiyar ita ce za a siyo waɗansu kayan na Shan wanda babu a Maka to da ita. Ribar sako ta ake a jaka. Shi ko sai ya haɗe a'a da uwar kuɗin da ribar Duk sai yi oda, in na ce oda za mu fi ganewa.